الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Hudubar mu ta yau tana magana ne akan abin da ya shafi halin da ƙasar mu take ciki da kuma Arewa in particular. Iyaka namu mu masu karantarwa, mu faɗi abin da muke hange da abin da muke hasashe, mu kuma ba da shawara. Dabara ta rage wa mai shiga rijiya. Idan su wadda al'amari yake hannunsu, shugabanni, sun ɗauki shawaran sun yi aiki da ita, to alhamdulillah, haka ake so, a gudu tare a tsira tare. In kuma ba su ɗauka ba, shikenan, sai mu yi haƙuri, mu mun yi iya bakin iya abin da za mu yi, saura kuma in abu ya faru ba za a zarge mu ba. Akwai bukatan mutanen Arewa, musamman shugabanninta da sarakuna da 'yan siyasa, a taru a yi zama na musamman a kalli halin da ƙasanmu take ciki da kuma halin da Arewa take ciki a yanzu da kuma abin da muke hasashe zai faru a gaba. Tarihi yakan maimaita kansa, kuma amfanin karanta tarihi, musamman abin da ya gabata, shine don ka ɗauki izina, ka ɗauki darasi a kayi. In ba don haka ba, ba wani amfanin karanta tarihi. Ba ana karanta tarihi don entertainment ba ne, a'a, don ka ɗauki izina, ka ɗauki darasi. In akwai wani mummunan abu da ya faru a baya ma wani makamancinka ko makamancinku, to ku sai ku yi ƙoƙari ku yi avoiding ɗinsa, ku kauce masa don kar ya same ku. Sai sa yanzu ka karanta Qur'ani, za ka ga cike ke da tarihin waqa'i da hawadis, abubuwan da suka auku da suka faru shekaru miliyoyi aru aru. Qur'ani ya ba da labari, wai dan dai al'umman musulmi ta ɗauki darasi, ta koyi lesson a ciki, ta ɗabbaka shi don kauce ma abin da ya samu na baya kar ya same ta. Wannan shine amfanin karanta tarihi. In kuka dubi ƙasarmu yadda take tafiya a yanzu, to muna jin tsoron kada abin da ya samu Falastinawa ya same mu, musamman mu nan Arewa. Muna jin tsoron kada abin da ya samu Falastinawa ya same mu. Kada yawanmu mu musulmi ko mutanen Arewa ya yaudare mu. Idan muka dubi yawan Falastinawa, in ka auna su da Yahudawa, to bambancin da ke tsakaninsu bai kai bambancin da yake tsakaninmu da mutanen kudu ba. Yahudawa a lokacin da aka yi wannan yaƙi da Falasɗinawa ma da Laraba gabaki ɗaya, kwata-kwata population ɗinsu miliyan 4 ne. Su kansu Falasɗinawa a lokacin sun wuce miliyan 60. In ka haɗa da sauran Larabawa, sun wuce miliyan 200 ma. Ya kai miliyan 4 suka yi defeating ɗin sama da miliyan 60 ko miliyan 200 ka haɗa gabaki ɗaya population ɗinsu.
Saboda kada mu yadda mu mutanen Arewa yawan mu ya yaudare mu, musamman a yanzu in yaƙin basasa, civil war, ya yanke tsakaninmu da mutanen kudu, za mu ji jiki. Me yasa? Kafin a fara wani yaƙi yanzu, mu Arewa ta riga ta ji jiki. Arewa ta ji jiki. An rage mana ƙarfi, an rage mana karsashi da 'yan waɗansu mutane tsiraru waɗanda muna ganin ma jinsin mu ɗaya da su, amma sun raunana mu, sun sa tsoro a zukatan mutane. Talauci ya yi yawa Arewa, rashin zaman lafiya ya yi yawa Arewa, kashe-kashe ya yi yawa Arewa, kidnapping ya yi yawa, 'yan bandit sun yawa, an raunana mu. To me kuke ji a wannan lokaci idan yaƙi ya ɓarke na yaƙin basasa tsakaninmu da kudu, musamman Inyamurai? Me kuke jin zai faru? Me kuke jin zai faru? Babban abin da zai faru shine nace abin da ya faru da Falastinawa ya faru da mu, la samahallah. Ku duba, shugaban ƙasa ne fa na yanzu, Buhari, ya fito ya yi wata magana. Magana nan ba tashin hankali a cikinta, sai dai akwai ɗan tsoratarwa don su shiga taitayinsu, saboda irin kashe-kashen da ake yi, musamman mu mutanen Arewa. A kai motar tumatir su ƙona ta, a kai motar wake su ƙona ta. A sati 2 da wuce, shanu ne fa, shanu suka banka ma wuta. Kaga saniya saboda tsabar zafin wutan za ta duro akan tirela ta faɗo. Aka kashe masu motar, aka kashe shanu, aka ƙona. Banda waɗanda ake bi anguwa anguwa, lungu lungu, ana kashe su da sunan wai suna son a ba su ƙasarsu ta Biyafara. To tsakani da Allah, sai shugaban ƙasa ce zai, tunda an yi rarrashe su sun ƙi, za a yi musu magana da yaren da suke ji. Iyakan kuma magana kenan. Kamfanin Twitter sai suka yanke wannan magana, suka ƙi sakawa. Amma Nnamdi Kanu, shugaban Rivers na Biafra, ya shiga Twitter ya yi kira da cewa mutane su ɗauki makami su kashe mana sojojinmu, su kashe mana 'yan sandanmu. Har ma yake ga ladan da zai bayar ma waɗanda suka kashe 'yan sandan Najeriya ko suka kashe sojojin Najeriya. Amma Twitter ba ta taɓa yankewa ba. Daidai rana ɗaya ba ta taɓa yankewa ba. Ba ta taɓa yankewa ba. To ya kai kawai don an ce za a amfani da kalman da yaren da suke ji aka yanke, aka ƙi sakawa? Aka ce wannan an shiga haƙƙinsu, an yanke haƙƙinsu, wannan ana musu barazana ne. To su kuma akwai barazana, su kama ai ba barazana ba ne, masu ma aiwatar, kullum kisa suke yi. Amma duk manyan ƙasashen nan ba wanda ya taɓa magana. Amma yanzu kai an yanke, sai aka ce to a toshe hanyar sadarwa na Twitter, a daina amfani da su. Kun san daga wannan magana cin a toshe ɗin nan, manyan ƙasashe nawa suka yi magana suka ce ba su yarda ba? Amerika ta yi magana, Ingila ta yi magana, Italiya ta yi magana, Faransa, duk sai da suka yi magana suka ce an tauye haƙƙin mutane, dole a dawo, ba su yarda ba. To me kuke jin yanzu in yaƙin basasa yanke tsakaninmu da Inyamurai, su wa za su goyi baya? Ina tambayar, su wa za su goyi baya? Su. To nan ne in so point ɗin ku gane. Wallahi in yaƙin basasa ya yanke, duk manyan ƙasashen nan Inyamurai za su goyi baya. Kuma in suka goyi bayan su, za a wargaza Arewa. In aka wargaza ta, muna jin tsoron komawa kamar yadda Falasɗinawa suke yau a ƙarƙashin ɗan tsirarun mutane Isra'ila. Kada mu yaudari kan mutum, ai Arewa akwai Kiristoci a ciki.
Yahudawa da Amerika ba ruwansa maganar Kirista. Falastinawa a cikinsu akwai Kiristoci a ciki, wanda Isra'ila takan kashe Falastinawa, ta kashe kuma Kiristocin. Amma duk da haka Amerika da Ingila, ƙasashen duniya suna goyon bayan su. Sakar mu ɗauka ce in yaƙin ba sa yanke saboda Kiristocin arewa, waɗannan manyan ƙasashen za su tausaya mana. Billahi allazi la ilaha ba za su tausaya mana ba. Kamar yadda ba ku labari, Falastinawa kai wace ce Hanan ɗin nan, kai sakatariyar Yasser Arafat Kirista ce, ga sunanta Nana Asarawi. Nana Asarawi Kirista ce, manya-manya ta cikin manya-manyan kiristoci ma na duniya, ita ce sakatare na neman haƙƙin Falastinawa. Amma ya hana Amerika ta ba da kuɗin da Isra'ila take sayan makami ake kashe Falastinawa, kashe Kiristocin. To nan ma abin da zai faru in yaƙi ya yanke tsakaninmu da waɗannan, kun san nan da Kano na da Yahude ne ko ba ku sani ba? Ba ku ganin da hudan Yahudawa ma? Wa ma fitar da shi daga ƙasar nan? Isra'ila ta fitar da shi. Isra'ila ta fitar da shi, kuma har yanzu yana nan, sai yana yawo tsari yawo tsakanin Isra'ila da Ingila, yana cin karansa babu baka. To mutanen arewa, ku tsaya ku yi tunani, sarakuna, ɗan siyasa, ku je ku samu shugaban ƙasa ku gaya masa a yi referendum. Idan mutanen suna son ƙasansu, a ba su a cikin lafiya. In suna son ƙasansu, a ba su cikin lafiya. In muka ki, za a ba su a cikin ƙarfi ko mu kaskanta. A 1945 suna jin zuwa 46 ne, lokacin da aka ce za a raba Falastinu, a raba ta biyu, a ma Yahudawa ɓangaren su. Falasɗinawa suka ce sai dai a raba cikin jini. Dukkan Laraba suka ce da Falasɗinawa suka ce sai dai a raba Falastinu cikin jini. Lokacin masu hankali suka ce musu a'a, a raba ta a zaman lafiya kamar yadda wata ɗinkin duniya ce za ta raba, ta zo ta raba. Falasɗinawa suka ce ba su yadda ba, sai dai a yi yaƙi. Haka kuma shiga yaƙi ɗin. Yaƙin da aka yi, yaƙin suwa suka ci nasara? Yahudawa. Tunda dukkan ƙasashen manyan duniya suna goyon ba su, suna ba su makami. Ana ga kamar yaƙin an yi da Yahudu ne, an yi da Amerika ne da Ingila, sauran manyan ƙasashe. Wallahi yanzu da mu yaƙi da Inyamurai da Amerika da Ingila da Sura ne wannan yaƙi. Ya kamata mu shiga taitayin mu. A raba cikin lafiya, su je su riƙe man su, su riƙe duk wani abu suke gadara. Ai mu kama aka raba ƙasar ma mu ni'ima ne gare mu. Suwa suka bata arewa ne kanne? Duk wani laifi da ake aiwatar da shi arewa, manya-manyan laifi, wallahi ya samu asali ne daga wajen waɗannan mutane. Akwai lokacin da aka yi a nan arewa ba a san abin da ake kira ma fashi da makami ba, wallahi su suka shigo mana da shi. Ba a san abin da ake kira 419 ba, wallahi su suka shigo mana da shi. Yanzu in ka je ƙasashen Turawan kanta, duk wani 419 da ake yi, suwa suke yi? Ka je Amerika ka gani, duk waɗanda ake abina ɗin su, convicting ɗinsu a kotu, su wane ne? Su ne suka bata mana sunan ƙasanmu, suka bata mana sunan ɗabi'a mu da aka sani mai kyau. In Indiya aka kama ɗan fashi ko ɗan 419, sai ka samu Inyamuri ne ko Bayarbe. In Malaysia, in aka zo squadron court ana harbe mutane a bindiga, su ne. In ka je Thailand, su ne. In ka je ba duk inda ka je ƙasar duniya, su ne. Su akan kuɗi za su iya yin komai. Suka je suka lalata mana al'adunmu, suka lalata mana ɗabi'unmu. Arewa da ko Kirista ba ta tafiya da skirt a arewa. An yi lokacin da Kirista ba ta tafiya da skirt, ta ga su da zanin su, ko da ba ta yi rufin kai ba. Amma suka bata mana al'adunmu. Yau da ka ga ƴar musulma ma tana sha'awar sa skirt, ƴar musulmi tana sha'awar sa skirt, kirjinta a waje, mamanta a waje. Ba su suka shigo mana da wannan sun ko ba su suka shigo mana? Sai yau aka ce an samu lokaci an raba, su ci nasu mu ci namu. Ba wanda zai zo da sunan shi ɗan Najeriya ne yana da ƴanci, ya ɓata mana ɗabi'a, ya ɓata mana al'adu, ya samu wannan dama in an rabu. Amma yanzu sunan ƴanci, ɗan Najeriya yana da damar ya zauna ko ina, amma mu namu an hana su zaman can. Ɗan Najeriya yana da ko ina ya walwalan kasuwanci, mu an hana mu kasuwanci a can.
Mu ɗauki abinci mu kai musu su kashe mu. Su ko mutanen mu marasa zuciya, jahilai dabbobi, jahilai dabbobi, ko ba jahilai dabbobi ba? An hana su, an hana su, sun ki hannuwa da ke jahilai ne, dabbobi ne, ba ilimin addini, ba ilimin zamani, neman duniya ta ko'ina. Su je a kashe su, a ƙona dabbobin, su dawo a talauce, wasu a kashe su, haka suke ta yi. Yanzu yau ɗan arewa in yana da hankali sai wani ya ce ba kar ka kai abinci kudu, kar ka kai saniya kudu, in ba dabba ba. In suna so su zo nan su saya mana. Ku da kuke zuwa kuke wurin kuke sayan spare part ba, kullum kuna hanyar Enugu ana ce kuna sayan spare part na mashin, na mota, na mene ne, har gari ku je ku sayo, manja ku je ku sayo. Wai ne su zo su saya, su zo su yi shanu a nan, su sayi komai su tafi. Amma ku da ku ɗauka kai musu ana kashe ku. Sarakuna sun yi shiru, ɗan siyasa sun yi shiru, ana mutane kisan wulaƙanci. Su ga suna a dukiyarsu, su suka mamaye kasuwancin mu a nan. Ka je Kaduna, ka je Kano, ka je Maiduguri, ko ina nan Bauchi ka zo, su waye suka yi dominating ɗin harkan kasuwanci? Ka ga shi shago akwai kayan miliyan 100 a ciki, su wane ne? Mutanen mu da suke zuwa can ma yankan farce, gadi, gadi, yankan farce, shara, su China, a kan haka ba ke kashe su ba, sai waɗanda suke ɗauka abinci zai kai musu. Amma su duk wani harka suna zaune abin su lafiya, ba mai ce musu kanka. Saboda mu addinin mu addini ne na zaman lafiya, na tausayi, na sanin ya kamata. Amma su waɗannan mutane ba san ya kamata ba. Yanzu haka waɗansu ma ai na tura mu waɗansu a group ɗin mu, wasu mata tana ga sunan tsirara aka yi da su, an yayyanka su, ai kun gani Fulani tsirara an yayyanka su, an zubar da gawarsu da yara ƙanana da tsofaffi ga sunan haka kawai. Wai wannan ba duk suna yi ne a ba su ƴancin su, to me yasa ba za a ba su ba? Me yasa ba za a ba su ba? Haka ba da shugabannin mu sarakuna, ku haɗu ku yi mitin. In kun ji wannan musiban ta zo, wallahi za ta gama da ku. Dan ba ku isa ne gudun hijira ku zauna ba. Ba mu yi kusa ne gudun hijira ku zauna ba. Dan ba ni tsare ku, ba ni tsare rayuwanku, zaman lafiyar ku sai ku bi wajen gudun hijira. Yanzu yau Falastinawa akwai ɗan gudun hijira sama da shekara 35, sama da miliyan guda da aka kore su daga Falasɗinu, ba su koma ba. Wasu suna Jordan, wasu suna Saudi Arabia, wasu suna Masar, wasu suna Yaman, wasu kuma sun watsu a ƙasashen Turawa, kuma wasu su koma ba, Isra'ila tana su komawa. Tun bayan wannan yaƙin. Ga yawan su yawan ya zama yawan banza, yawa yawan banza, ga su dama ba su da addini, ga rashin addini, ba ka bambance tsakanin Bayahude da Bafalastine, ba ka bambance tsakanin musulma Bayahudiya da Bafalastiniya musulma, sai yan kaɗan, sai ka samu Bafalastiniya 100 ko 1000 masu tafiya tsirara, kafin ka samu 10 masu hijabi. Allah ya zuba musu idanu yana kallon su. Shekara 40 ana alƙanutu a ɗakin Ka'aba a banza, Allah ya ki karɓa, ba zai karɓa ba. Ai ba zai karɓa ba. Tunda shi Allah yana da dokokinsa, yana da ka'idodinsa, ba ku zo shi ya bi naku, sai ya amsa da addu'an ku. Sai mutanen arewa mu yi hatara, musamman shugabanni, ku kalli abin da yake zuwa. Kada ku bari yaƙi ya ɓarke a yanzu bayan mun riga mun jikkata, mun wahala, mun yi rauni, talauci ya ci mutanenmu, tsoro ya shiga zukatan mutanenmu, wasu ma sun gudu sun bar ƙauyukansu. Waɗannan ƙwarin marke cikinmu ba su bar mu ba. Me kuke ji a wani lokacin in yaƙi ya ɓarke da waɗannan mutane sun kai mu? Kun san Inyamurai suna yin bindigogi nasu na kansu? Bindigogi kuma irin wadda suke ba local made ba, kun san suna yi? Har AK-47 suna yi. Amma muna a lokacin da yanzu ko makami ɗaya ka saya na kare kanka a gidanka, sai wani munafikin DSS ko ɗan sanda ya zo da harasa ɗinka, ko ba gaba ne? Amma ta kai yanzu a ƙasashen kudu, a fili ake sai da makami, a fili ake sayarwa, sun sani ai, a fili ana sayarwa. Ka je wani market, akwai wanda yake mun ya ga inda ake sai da makami a fili a wani market. Kuma duk waɗanda suke zuwa da wannan luxurious ɗin nan, kun san abin da suke kunsuwa suke zuwa nan arewa? A lokacin da ɗan wani da suke tashi a Kano, ai akwai layin da mutanenmu koransa ba zai zama kashe suka dinga, kowa fito da makami aka dinga musu kashe kisan fara. Duk suna da makamin su a cikin ɗakin su, sai za su ke zaune a su daram, sun san wani abu ya tashi ma za su kwaci kansu. Amma mu kuma fa haka muke, ko kan abin nan ba mu da shi.
Yawan mu ya zama yawan banza. Mun gagara mu zauna mu yi tunanin future namu, mustaqbal namu, halin da muke ciki arewa. Can suna kashe mu, nan ana kashe mu. Ina da mu je? A kashe mu a kudu, a kashe mu arewa, duk dai mu ne ake target, mun zama ɓeraye. Amma shugaban sarakunan sun kasa su zauna a fitar da abu guda da murya guda don a sama mu saba ma kanmu mafita halin da ake ciki. Mu fitinan cikin mu an gagara warware ta. Ga wata babba can tana tasowa wadda duk manyan ƙasashen duniya su za su goyi baya, su za su goyi baya. Kamar yadda kan maganar Twitter ɗin nan duk suka goyi bayan su, suka yi matsa wa shugaban ƙasa, suka yi matsa masa sai an dawo da Twitter, su ci gaba da farfagandar su, shi kuma in ya tura sako a yanke a hana shiga, haka suke so. Kuma in ya ci din, in fitina ta tashi, duk makamin su za su kai musu, su turo da sojojin su, a yi training ɗin su, a yi komai, shi kenan. Dama ana jin haushin mu arewa saboda addinin mu, ana jin haushin mu saboda addinin mu, ana jin haushin mu, ana so a tarwatsa mu, a yi destabilizing ɗin arewa, a tarwatsa mu. Amma har yanzu wai sarakunan arewa su kai mu sun zauna sun yi meeting ba, su ya su sun fito da manufansu a fili kowa ya gani. In ya zo talakawa su goyi bayan su, sai lokaci ya kure mana, lokacin kuma da ake kame kame an tarwatsa mu. Ba ka ba da gora ranar tafiya, ba ka ba da gora ranar tafiya. Ɗacin ruwan da ka saka sai ya zama ɗaci, ba za ka iya sha ba. Sai ka fara ta da ta sani yadda ka ɗauki ruwa tukuna, yana kai sa ruwa kai tafiya da ita. Amma muna zaune hakan nan, yawan mu yawan banza. Haka ko da ke abin da haifar mana jahilci, duk al'umma da jahilci aka ce jahilai su ne majoritin ta, to bayan da za ta ci gaba. Arewa ne za ka samu mutum ya tashi, rubutu wannan bai iya ba, rubutu wannan bai iya ba, ko na Arabi ko na boko, rubutu wannan kace masa ya rubuta maka sunansa ba zai iya ba. To wannan ya wani ci gaba da a samu a gari, wani ci gaba ta yaya? Shi bai ma san ma abin da yake gudana a ƙasar tasa ba. Shi dai kawai in an kawo masa hari lokacin da ya san eh shi ga halin da ake ciki, amma baya tunanin me yake kaiwa da kawowa. Don ya ce ma eh shi ma bari ya ba da nasa contribution din ko taimako a ɗauki matakin da a ɗauka, shi bai sani ba. Haka ba muke zaune kwashi kwaraf kwashi kwaraf kawai. Tsintsiya a wargaje, tsintsiya a wargaje ba ta shara, sai an haɗa ta an ɗaure. To gaskiyar magana, wannan sako ya kai wa shugaban ƙasa, don Allah ka taimaka a yi referendum a ba su kasansu. Wannan yin stand ɗinmu a ba su kasansu. Amma mu ba mu yadda don kwaɗayin man fetur ba. Inyamurai ma suna da man fetur ɗin ne ma? Suna da ma man fetur ne? A yankin Niger Delta da Niger Delta kuma sun yi disassociated da su da Inyamurai, sun ce su ba za ka ƙarƙashin Inyamurai, ba su ma yadda da wannan agitation na neman Biafra ɗin ba, ba su yadda ba. Ba sa cikin wannan under agitation na neman Biafra, ba sa ciki. Kama mutanen da ba su da man, ba su da komai, ko su suke kashe mutane a raba ƙasa, don me ba da raba ba? Mutanen da wurin zama ma ba su da shi. Wurin zama ma sai sun yi yaƙi akan wurin zama ma. Yawansu ya fi ƙarfin ƙasarsu. Amma muna in ka zo nan arewa, duk lungun da ka je za ka samu Ibo a wurin, da kemis ɗinsa, da komansa, da matansa, da 'ya'yansa, suna sayar mana fake drug, magunguna munana, amma kuma ana haƙuri da su. In ka je kasuwan Kano wajen yan drugs, su suka mame fake drug. Waye yake kwana ne yanzu aka kama wani inyamuri yake sayar musu irin su Tramol ɗin nan, irin su menene ga sunan, ya shekara wajen nawa ya sayar musu, aka kama shi wancan. A haukata yaran mu da ƙwayayyaki da shaye-shaye, kiwon lafiyar mu a ɓata, su suna ta neman kuɗin su. Amma mu can masu yankan farce an kashe su, masu jana an kashe su, masu musu gadi sun kashe su, masu musu shara sun kashe su, masu kai musu abinci sun kashe su, motar su sun kona, albasa sun kona, da suna a ba su aiki. Duk zan da za ba su ba. Kai yanzu za ka so, kai shugaban kasa, za ka so a kashe ka don wani yana neman yancinsa? Ina amfani baɗi ba rai? Don kawai yana neman yancinsa kawai ka bari a tsaye, kai ka bari kai a kashe ka?
Ba ka ba shi yancin sa ba, ka rayu, shi ma ya rayu, ba shi kenan ba? To ya da mu bari mutanen arewa na ta kashe mutanen mu kullum? Kamar da na baya, su kuma dabbobi mutanen mu, wai sai an ce kar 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 ku ɗauki kaya ku kai can. Sai an ce muku kar ku ɗauki kaya ku kai. Wannan ya ji an kashe, wannan mota ta ji an kona, kuma gobe kai ka tafi, kuma wani abu ya faru ka ce Allah ne ya kawo. Ka ji munafiki, jahili. Allah ya kawo ko ne? Kai ka kawo, kai ka kawo. Ai Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kar ku sa kanku cikin rigima, kar ku sa kanku cikin fitina. Ka sa kanka kuma ka kawo. Allah ya hana ka, kar ka sa kanka cikin fitina, ka saka kuma ka kawo sunansa, saboda kai jahili ne. Wani lokacin in ka tausaya musu, kuma wani lokacin da kai ba ma ka gama ba abin tausayi ba ne. Wa yake je? Wa yake su kai kayan? Wace maka in kai kasuwancin ka a nan arewa ba za ka samu abinci ba? Kasuwancin ka bari ka kuma sai ka je can. Abu ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa, ya ƙi ci, ya ƙi cinyewa. To wallahi kar da mu yadda a wannan lokaci yaƙin basasa ya barke a tsakaninmu da waɗannan mutane. Wallahi mu mutanen arewa za mu ɗabi kashinmu a hannu. Duk manyan ƙasashen nan wallahi su za su goyi baya. Jiragen yaƙi me ba za su ba su ba? Me ba za su ba su ba? Me ba za su ba su ba? Wanda su kullum ba dama sun ke suke ƙasar ta tarwatse. Ba ƙasar da yanzu a duniya wadda addini ke haɓaka a cikin zaman lafiya, ba yaƙi, ba komai da sunan addini irin Najeriya, musamman arewa. Afghanistan da ba da yaƙi aka wargaza ta ba ne? Ko ba da yaƙi aka wargaza ta ba ne? Da sunan musulunci, ko ba da aka wargaza ta ba ne aka samu dama aka shige su? To amma mu nan sun yi, sun yi, sun yi su wargaza mu da sunan addini, abu ya gagara, da sunan kabilanci ya gagara. To yanzu suna so su wargaza mu da sunan kudu da arewa, kuma dan samu koba, kuma sun samu koba, koba suke nema, ko ba koba suke nema ba? Amma ya da Nnamdi Kanu ya ce a kashe sojojin Najeriya duk inda aka gansu, a kashe 'yan sandan Najeriya duk inda aka gansu, ga shi nan yana yawo, amma ƙasashen duniya ne ba su ce masa dan ta'adda ba, ba su kira su terrorist ba, ba su taɓa kiransa dan ta'adda ba, su ne ma suka ba shi mafaka. Ga shi live ana kallon ya zagi shugaban kasa, ya zagi mutanen arewa, ya ce musu biroyi, ya ce musu 'yan Boko Haram, ya ce musu 'yan kaza, ya ce musu 'yan kaza, duk ba abin da baya faɗa, amma ba wanda ya taɓa ce masa ɗan ta'adda, ba wanda ya taɓa ce masa ɗan ta'adda. Ana case ɗinsa ba a kotu, aka ba shi beli, ya yi jumping ɗin bail ɗin, ya yi jumping ɗin bail ɗin ranar da dawo ba da dawo da shi. Ai ne na ga laifin ma alƙalin ma da ya ba da belin sa. Akwai mutane a ƙasar nan da yawa lokacin su ce a ba da beli, aka ki ba da belin su, aka ba da belin Nnamdi Kanu, wanda ta da hankalin ƙasa, yake nema ya raba ta, ya kawo fitina, amma aka ba da belin sa saboda pressure. To gashi yanzu ya ji abin da yake asasawa. Kuma yanzu haka suna da sojojin su da 'yan sandan suna training, sun ba ku sani ba ku sani, suna da nasu, kuma har biyan su suke yi. Suna da su, suna kuma wasu aiki a ƙarƙashin IPOB, ƙarƙashin IPOB. Ai jami'an tsaron ƙasar sun san haka, sun sani, sun sani. To gaskiyar magana, shugabannin arewa, ku shiga taitayinku, ku zama masu zurfin tunani, masu hankali, masu sanin ya kamata. Ku sani akwai nauyi a kanku wanda kuma Allah zai tambaye ku nauyin wannan al'umma. Ga sunan miliyoyi da yawa wanda ku aka zuba ma idanu, ku ne shugabanni, ku ne an ga wata ku ne ce an ga wata a yadda a ɗauka, ku ne an ga wata a ce an ga wata a sha, ko ba ku ba ne? To ku ɗauki wannan nauyin da yake kanku, kar ya zanto kawai sai watan azumi ne shugabanci kan taso ko watan sallah, ba shi ne kawai shugabancin ba. Ga wani babban nauyi da za a zo da jinin mu, za a halaka mu daga asali, a kore mu a ƙasar mu. Chadi za mu tafi ko Nijar za mu tafi ko ina za mu tafi ko Burkina Faso, ina za mu tafi? Wallahi ya ɗazunta ne wani ya tura min wani bidiyo na tashin hankali Ni kila amma bai wani rubutu a jikin, ban sani ko wani ya gani. Ina jin a wani ɓangare ne, amma a Najeriya ne nake ganin ko ina ne ne mutane suke tafiya bila adadin, mata da maza da goyo da ne kawai sun turka kigan suna ta tafiya, sun da ganin su gudu ne. Akwai wanda ya ga wannan bila adadin fa aka suke ta tafiya shaf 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 da mata da maza kawai ana ta gudu. Na ga wani ya ɗaga ne ka gani? To amma ba a yi wani comment ba ne a ƙasan, ba a ce kaza ba, ba a rubuta komai ba. Me eh maza da mata fa, baƙaƙen fata bila adadin. Ne ce wannan wani ƙasa ne? Najeriya ne ko ina ne? Da gani dai gudu suke. Ina ce wani kasan sun shiga tashin hankali, wani tana goye da yaro, wani a hannu, wani a menene. Ba ma kaya ma fa, kaya duk an bashi kawai, ta rai ake yi, ta rai kawai. To ana ta kai, ana ta kai, wake ta kaya. To sai mun kai ga haka mu ma, sai mun kai ga haka tukunna. Gaskiyar magana, shugabannin arewa, wallahi akwai nauyi akan ku, kuma Allah zai tambaye ku tun lokaci bai kure muku ba, tun lokaci bai kure muku ba. Ku haɗu ku yi mitin na gaggawa a samo solution ba wannan matsala. Kar ku bari yaƙin ba sa yanki a wannan lokacin da muke ciki, ba mun riga mun jikkata, mun yi rauni, an sa mana rauni, ga talauci. Ku tashi a tsaye, wannan shawara ce. Na bismillah. Kuma salam. Amin. Ɓangare na farko, masu sarauta, sarakunan Najeriya ɗaya. Na biyu, ɗan siyasa suke riƙe da madafun iko. Malamai. Kayi gaskiya, kayi gaskiya, wannan ka faɗi. A'a, wannan haka ne, wallahi haka ne. Idan baka mutu a cikin izza ba, za ka mutu a cikin kaskanci. Bawan Allah ya ɗauki laifin ya ɗora mutane uku ne, to ai ma kusa su haka ɗin ne, haka ne. Na farko dai sarakuna, shugabannin al'umma. Na biyu 'yan siyasa gaba ɗayansu, musamman da suke riƙe da gasar iko. Na uku malamai, waɗanda sun ja baki sun yi shiru, sun yi shiru a musu, kaman ba sa cikin ƙasan, kaman ba al'ummansu ba ne, kaman ba mutanensu ba ne suka shiga irin wannan yanayi. Sun ji su yi magana ko su tsawatar ko su ba da shawara, sun yi shiru abunsu, sun yi shiru abunsu. Kuma malaman sun ya kamata in the first place sun kira zuwa ga sarakuna, sun kira zuwa ga 'yan siyasa, kamar yadda mu muke yi a yanzu. Kamata gaba ɗayansu kowa ya tashi a yi kira da murya guda. Abinda na faɗa ƙarya ne? An ƙarya ne, su ce ƙarya ne, ba haka ba ne. Amma in sun yadda gaskiya ne, me yasa suka yi shiru? Me yasa? Su waye fitilan al'umma? Ba malamai ba ne? Malamai suna fitilan al'umma, suna kande. Malamai suna fitilan al'umma, amma kun ja baki kun yi shiru. Sai ‘yan kaɗan, akwai ‘yan kaɗan da suke magana da akwai ɗaiɗaiku, Allah ya saka musu alheri, akwai, amma majority sun yi shiru. Su ta kai musu, su in dai ba shiga gidansu ba, magana ta kare. In ba kashe yayansu ba, magana ta kare. In ba kashe matansu ba, magana ta kare. In ba kawo kansu ba, magana ta kare, ta je kan kowa ma. A'a, ba san malanta da haka ba. Malanta gwagwarmaya ce na tsamo al'umma, gwagwarmaya ce ta tsamo al'umma. A gaya wa shugabanni gaskiya, in ma sun ji ɗauka, ku kun yi naku aikin kuma. Kai dai ka faɗa. Fasda bima tu'mar wa a'rid anil mushrikin. Kai dai ka faɗa kawai. To gaskiyar magana mala, abin da ka faɗa haka ne. Wannan nauyi yana kan waɗannan ɓangarori guda uku: an siyasa, shugabanni, malamai. Musamman yadda muke tarwatsa a yanzu. Kaga kudu, kaga kudu suna da leadership. In Umarni ana bi. Mu kuma fa nan arewa babu. To me yasa mu nan arewa babu da leadership? Ba an yi umarni ba da abu, me yasa? Me yasa shugabannin? Kun ga abin da ya da shugabannin? Abin da ya damu al'ummar ta ba sai dame su ba. Da abin da ya damu al'ummar ta ya shi ya dame su, suna gwagwarmaya a kai, wallahi da an bi su sau da kafa, da dai zo ta duk abin da suke umarni za a bi. Amma yanzu talaka na ta kansa, shugaba na ta kansa. Kuna ga a Mexico lokacin da aka zo a buɗe ta a kudu, duk sai da suka rake suka yarda kuma aka buɗe ta. Lokacin shugaban kasa baya so, advisor sa baya so, waye ba sa so, waye ba sa so. Karshe dole sai aka dawo aka menene, aka zo aka yarda musu buɗe, kuma suka buɗe. Suka buɗe, suka ba su motoci sababbi, suka ba su makami, su ba soja ba, ba 'yan sanda ba. Amma mu nan ɗan wannan private guard ɗin nan da muka ɗan kirkiro, wai suke ɗan gadi a gidajen mutane, tashoshi, wallahi makirci ma ake a nan arewa, makirci ma ake a kashe, wallahi makirci ake, in ba ku sani ba, makirci ake, makirci ake. Kai ɗan arewa kana yakan kanka da kanka, kana yakan masoyinka, kana yakan mai kare ka. In banda ɗan arewa, wane ne zai ji yunwa ka kira shi yana cikin rana, yana jin yunwa, yana jin kishirwa, ka kirawo shi, ka kawo shi inuwa, ka ba shi ruwa, ka ba shi abinci, in ya tashi kuma ya yaƙe ka? Ko ba ka suke ba ne? Rana inuwan da ka fito da shi kai fitar da kai rana. Ba haka muke ba? Wannan shi ne ɗabi'un mu ba. Kara zube. Muna da cututtuka ga suna, muna da cututtuka kuma maganin su zai yi wahala. Wa sagir, bismillah. Alaikum assalam.
Abubuwa guda uku wanda suke su ne ummul aba'isin wannan abubuwa.
Abubuwa guda su ne ummul khaba'is wannan abubuwa. Na farko,
dangane da batun sanin waye maƙiyanmu, waye masoyanmu.
Wato na farko mu san masoyanmu, mu san maƙiyanmu. Muna da karanci, muna da matsala a nan.
Muka duba a kamar da ka faɗa tun da wasu karo ne ko alinu.
Nnamdi Kanu
Nnamdi Kanu yake wannan surutun Suka da ba su magana ba.
yake wani surutu nasa. Ba su yi magana ba.
Buhari
Lokacin da Buhari ya magana a Twitter, suka yanke.
Yanzu akwai ƙasashe sama da 60.
Sama da 60.
Suka yi banning ɗin Twitter.
Suka yi banning Twitter. Trump ba yi banning ɗinsa a Twitter ba? Sai da tana ciki. To amma me yasa mu Najeriya waɗannan ƙasashe suka samu na gaba? Ai ga Trump a lokacin da yayi ake kamfe da wasu maganganu, ai sun yi banning ɗinsa. To ya kai mu kuma dan shugaban ƙasa ne yayi abin yayi banning ɗinsa saboda sun keta dokar mu, aka yi ta kai. Oh, Nnamdi Kanu yana da 'yanci, amma kuma shugaban ƙasa bai da 'yanci ko? Wal kafiruna humuz zalimuna. Al kafirun wal kafiruna humuz zalimuna. Kafirai azzalumai ne, ba su da adalci wallahi. Wallahi ba su da adalci. Kuma yanzu ka san wani abu? Za a fa dawo da Twitter. Allah za a dawo da ita. To, ka ji ko? To. Yanzu haka ce saboda president waɗannan an dawo da Twitter, kaga kenan har yanzu muna under colonialism. Har yanzu muna ƙarƙashin mulkin mallaka. Har yanzu mulkin mallaka muke. Ba mu da 'yanci. Ba mu da 'yanci. Mun zama a ƙarƙashin imperialism. Ba mu da 'yanci. Har yanzu muna ƙarƙashin mulkin mallaka in dai Twitter ta dawo. Allah sauwaka. Na'am.
Abu na biyu, su shugabanni na ƙasar nan,
Shugabanni na ƙasar nan.
Corruption ya riga gama da
Corruption ya riga ya gama da su.
Su. Yasa duk abubuwan da suke faruwa.
Duk abin da suke faruwa.
Kan Kanu da
Nnamdi Kanu. Eh, da aka yi
sai suka ya ra'ayin ɗan Najeriya ba a sani ba.
Corruption.
Corruption ne ba a sani ba.
Ai dubi, ai lokacin da aka kama Nnamdi Kanu, ai an yi seizing ɗin international passport ɗinsa. An yi seizing. Kafin a ba da bail ɗinsa, surety sai sa hannu, sai da aka seizing ɗin international passport, sai a yi fita. Ka san dai baka fita sai kana da passport. Ko wanda ka fita a ƙasar nan a ce da immigration da custom da jami'an tsaro ba sani ba, amma corruption.
Corruption. Duk wanda ka ɗauki ɗan miliyan 100 ka bashi, ka gama da shi a ƙasar nan. Miliyan 100 ɗaya tak, balle ka bashi biliyan guda. Duk aikin da kake so in da war da ƙasar nan zai maka. Wannan ƙasa ne muke rayuwa cikin ta yanzu. Amma is very shameful ma ce wai Nnamdi Kanu ya yi jumping ɗin bail ɗin da aka bashi kuma ya fita daga ƙasa. Kai na ya fita da wata wani boundary ya fita? Akwai wani border da bamu da custom da immigration a ƙasar nan, ko ta airport ko ta port? Corruption. Mutane nawa ne a ƙasar nan suna nan wanda suka yi perpetration ɗin wasu manyan laifuka suka zama under wanted, har yanzu ba kama ko ɗaya ba? Ai ku kun san ko ɗaya. Sai dai an ji ce sun saci at last, at last, at last. Ko ba sai ba da aka je aka ko ba kotu ba. Sun yi at last. Allah sawwaka, Allah sawwaka. Na ƙarshe.
Batun tarbiyya.
Eh, batun tarbiyya.
Iyaye da masu karantarwa da wasu yanzu ka duba yadda abubuwa suke lalace.
Abubuwa suke lalacewa, rashin tarbiyya, eh.
A wajen auren raki.
Wurin auren raki. Bukukuwa.
Kamar da na koma jahiliya na da.
A kamar jahiliya ta da, wallahi haka ne.
Ana cikin wannan sai a gane wasu ba su
Wallahi gaskiya.
Ko da wallahi. Mata ba hijabi, babu tsari, haka suke yawo. Lokacin da suke wuraren bukukuwa sai ƙara buɗe kansu.
A bore bukukuwan musulmi ba zai koma kamar na arna ma, ba shi ne ba sai da muke ba cikin rajin ba kamar na arna. Ko ba kamar na arna, a za su koma kamar na arna.
Wasu an ce ko ma da wani za su kana da wani za su kiran dan su ma, ya'yan su ma ba sa son hijabi.
Ƴaƴan su ma. Allah so. Wannan musiba ne, wannan musiba ne, wannan musiba ne.
Ya mutane unguwa da su karantarwa, har su iya abin da muhimmanci ma suke.
Allahu musta'an. Alaikum assalam. Eh, shugaban matasa, eh. Shekaran jiya ko jiya. Ya je majalisa? Eh. Yawwa, yawwa. Gaskiya ne. Allah ya saka masa. Eh. Inda ayi yaƙi. Manyan ƙasashe. Wala su za su goyi baya, su za su goyi baya. Tarihi. Haka ne.
Kuma ta ƙasashen da suka goyi bayan arewa a wancan lokacin.
Eh. Mai bisa manufa.
Akwai bayan mai gyara guda ɗaya.
Eh.
Mutanenmu.
Mutanenmu.
Wata rana muna tashi a kan maganar da kake.
Eh. Eh, eh.
Da nake ce maka, malamai duk ƙasar nan ba wanda zai jagoranci al'umma. Wanda aka yi irin malamai.
Irin malamai.
Nake ce mun a to ga sarki yana faɗin ganin wata, nake wallahi albarkacin malamai suna goyon bayan abu.
Gaskiya ne. A'a, wallahi, kana ji ko? Sorry for interrupt, saurara ka ji. Kana ji? Ba dan ka gane, ba dan da taimakon Allah mun tashi tsaye muna ta magana a haɗa kai, a haɗa kai, cewan ɗaukan azumi da sauke shi da tsayuwan Arfa duk ana da ƙarƙashin shugaba ba ne. Wallahi da yanzu abin ya zama ƙarƙashin ƙungiyoyi. Sai ka ga ƙungiyar Izala ranar sallanta daban, azuminta daban, na ɗariƙa nata daban, na gargajiya nasu daban, ƴan Maitatsine nasu daban, ƴan Shi'a nasu daban. Duk fa muna ta tattaran mutane ne wai a yarda dai a ɗan samu leadership ɗin. Ko da ta magana aji azumi a ɗauka ɗin ma haka muke ce yanzu shehin garin nan, shehin garin nan shekara 2 ba sallar sai ke yi ba? Ko ba sallar sai ke yi ba? To in aka je masa kowace ƙungiya haka za ta yi. Kaga an ƙara raba mu. Ko ba ƙara raba mu ba ne? Wallahi duk abin da muke da kaji ma muke cewa ƙungiya ba kyau, muke ta faɗa ƙungiya suke yakan mu. Allah ya san zuciya na, wallahi muna yi ne dan san al'umma nan ta haɗu, saboda ƙungiya tana raba kan jama'a. Wallahi dan kan al'umma ne ta haɗu. Amma sai suka ɗauka cewa wai an zo a yaƙe su ne dan a kashe musu ƙungiya. Me ko su kishin musulunci, su kishin sunna, mu haɗa kai. Sai suka fifita ƙungiyanci akan wannan sunnan kan musulunci, sai suna yaƙan mu da sunan ƙungiya. Amma ba sai su ce abin da muke faɗa ba ƙarya ba ne, ba sai su ce kuma, ba sai su ce ba sunna muke karantarwa ba, ba sai su ce ba kan tauhidi muke kira ba, ba sai su ce ba bid'a muke faɗa da ita ba, ba sai su ce ba shirka muke faɗa da ita ba, ba wani abu ba ne kan ƙungiyanci ne.
Ko ba ta ce matsalan ba? Wallahi tallahi kungiyanci, wallahi tallahi kungiyanci. Sai za ka ga ko santan su ni bana zuwa, bana zuwa. Amma yau da sun yadda mu haɗa kan sunna, mu haɗa kan musulunci, billahi alladhi la ilaha illa huwa, da ni ma da na sa darasi a wurin su ma. Amma su damuwansu ƙungiya, duk wanda ya zo a sa masa sunan ƙungiya, in an tashi a ce ƙungiyar mu ta yi kaza, ƙungiyar mu ta yi kaza, maimakon musulunci. Wannan shine babban samakin da yake tsakaninmu da shi. Kuma in sun isa a gobe su ce ba maganan ƙungiya, sunna ne, su gani. Wallahi gobe sai ka gani a Gwallaga, gobe sai ka gani a Gwallaga, sai ka gani a Gwallaga. Amma wani suna ne wanda ba Allah ya saka ba, ba manzon Allah ya saka ba, wasu katti suka saka, kun zo kuna alwala wal bara a kansa, kun raba kan mutane da shi, kun raba kan mutane da shi. Shine matsalar. Allah ya sauka. Mala, abin da ka faɗa haka ne. Ai gaskiya kwaɗe ce, kowa sani sai dai shi. Jahilci na mutanenmu, laifin malaman ne. Kai dubi malam, ka san saboda kungiyanci, billahi allazi la ilaha, a garin akwai malaman da duk wani malami daga waje in zai zo Bauchi sai sun bace ni a kansa. Duk wani malami da yake ƙasar nan, in babba ne ka ga yana kyamata, malaman Bauchi su suka tusa, kuma ni na san su. Akwai lokacin da ke muku wane ne da wane ne suka yi wannan aiki, na san su, na san su. Wannan manyan cututtuka ne da suke damun mu. Allah ya kawo mana ƙarshen su, Allah ya kawo mana ƙarshen su. Na'am.
Lokacin da za a ga irin wannan
A cikin al'ummar mu.
Akwai ƙungiyar su ne
Kun
saka hanya don yin suka kafin su saka hanya saboda mutanen mu, saboda yanki ana mutuwa. Duk da wannan abu suka saka hanya sai da bala'i suka yi sai da ambasada daga Amerika ya zo.
Ambasada daga Amerika da jam.
Suka wai sun sulhunta su na arewa da kamata a saka kai kan ba. A sai suka gwada cewa mutanen mu inda za su bautar abinci ba wannan cin kashin ko
Ba za a yi ba. Ai maganin da yake faɗa ke ya za ku suna kashe kuna kai musu abinci a lokacin da ɗan kasuwan arewa 'yan gwari suka strike, aka ci kai shanu, aka ci kai tumatir. Ka san saniya ɗaya, saniyan 100,000 guda sai da sai ta miliyan 1, ko baka sani haka ba ne? Kwandon tumatir na 10,000 sai da zama 50,000. Albishirinka, babban abin da ya haɗa Gaddafi, ka gane dala kuma da shuru mana haba. Babban da abin da ya haɗa marigayi Muammar Gaddafi da ƙungiyar ta Larabawa Rabitatul Arabiya, ka san menene dalilin wannan matsalar ce? Abin da kudu da musulmin arewa suka kasa ɗabbakawa shine Gaddafi zargi Larabawa sun gagara ɗabbakawa. Yace a taron su yake musu, to kun ga Allah ya ba mu kamu makamin yaƙi, amma mun gagara amfani da shi. An zo ana cin mutuncin mu, ana walakanta mu. A kai mu wani shugaba yau hari, a yi a watsa ƙasarsa, a sa masa takunkumi, a sa masa kaza. Yace man fetur ɗin da Allah ya ba mu shi ya sauƙi a ƙasashen mu na Larabawa na musulmi, ya isa mu yaƙi Amerika da shi, mu yaƙi duk ƙasashen Turawa, mu ce ba za mu sayar musu ba, ko ku ci karafen ku, mu mu riƙe man fetur ɗin mu, mu koma ga noma. Ƙasashen Laraba duk suka ƙi shugabannin Larabawa. Shi ne ya fushi ma ya fita da ƙungiyan, sai dawo da focusin ɗin attention ɗinsa zuwa ga ina ne? Afirka. Kuma akan haka Turawa suke makirci aka kashe shi. Akan haka aka kashe Gaddafi. Ai ga halin da ƙasa take ciki, aka zuga su a kaza kaza ne, kaza kaza ne, aka yi yaƙin basasa, aka masa kisan walakanci wanda bai kamata shugaba ko yana da laifi a masa irin wannan abu ba. Ai shugaba yana daraja ko ne? Yanzu ko wanda ya mari shugaban Faransa ɗin nan, ai bai kyauta ba, ba daidai ba, amma jarrabawa ne shugaban Faransa ya samu tunda ya walakanta annabin Allah, ya buɗe ƙofa a cikin mutuncin manzo Allah da sunan yanci. To ai ya ga yanci yanzu, ya ga yanci, tunda dan kasan yana dama ya mari, ya yanke ka da mari saboda yanci, ga yanci ya kyau. Ba ku sani ba, sorry to say that, lauyoyi ku haƙuri. Jiya da na ga wani abu ne wani aka rubuta, sai nake to ban taɓa lauyoyi, lauyoyi ɗan wuta ne. Nace sai dai, saboda na san wanda yake, ah, yanzu malam ka ce mu yan wuta ne, sai dai In ya ce ni ban sa, to kai banda kai, in kai kaza, kai kaza. Kun san lauyan wannan wanda ya mari shugaban ƙasar da wanda ya ɗauki hotonsa, ka san sun shirya ne. Ga wanda zai ɗauki hoto lokacin da za a yi mari ɗin don su watsa, ga kuma da ya mari ɗin, sun shirya abin su ne kamar fim. Za ka je kotu, ka san abin da lauyan shi shugaban Faransa ya faɗa? Yace dalilin da ya sa wannan ya yi mari, dalilai guda biyu ne. Ka ji lauya ɗan wuta. Yace na ɗaya, cutar coronavirus ta hana kai hannu da mutum. Shi kuma ya karya doka, zo da ya hannu da shi, ya yanke shi da mari. Sa'an nan na biyu, a dokan da aka ba na cutar corona a samu distance, social distance. Shi kuma ya karya wannan doka, za ka yanke shi da mari. Alƙali ya ce ya gamsu. Sai aka ce to maimakon ya tafi kurkuku, an masa taron dala 1,000 ya tafi gida, euro 1,000. Dubu da ɗari nawa? 1,500. Ka ji ba kamar shugaban ƙasa, wai a yi maka taron euro 1,500, ya tafi gida abunsa. Shugaban ƙasa, in ban da rashin tarbiyya. To yanzu ba ko auna yanzu a ce a ƙasanmu ne wani ya mari shugaban ƙasa ko ya mari gwamna. Ai ba shi ba, hatta danginsa sai wasu sun tafi lahira a sabadinsa. Danginsa sai sun tafi lahira a sabadinsa. So shugaba duk yadda kai da lalacewa, ba a son a walakanta shi. Ba lokacin da ka buge shi ko da ka mare shi, abin da bai dace ba. Amma zai shugaban kasa kuma ya zo da gaisa da kai, ba daidai ba ne. Amma ya samu jarrabawa ne saboda ya walakanta. Mu abin da muka ɗauka kenan ba, ya walakanta fiyayyen halitta, shine wane ne? Manzon Allah, da sunan yancin faɗan albarkacin baki. Don ba inda aka ci mutuncin manzon Allah a duniya irin Faransa, ko gane ba ne? So Gaddafi ya fita da ƙungiyar Larabawa, ya dawo ƙungiyar menene? Afirka. Saboda yake ga makami Allah ya ba mu na man fetur, mu sa musu takunkumi da shi, mu ma mu ki sayar musu kamar da za mu takunkumi. Duk shugaban Larabawa suka ce to mu nan arewa Allah ya ba mu makamin da za mu yaƙi da shi. Abinci a arewa ke, nama a abinci a arewa ke, wurin noma a arewa ke. Me yasa ba za mu yi amfani da waɗannan ba mu ma, mutum da suna kashe a cikin musu? Me yasa? Saboda a watsa muke, ba mu da tunani, ba shugabanci. Ga kayan yaƙi Allah ya ba mu, amma ya zama useless. Allah ya ba mu yaƙi cikin ruwan sanyi. Ba za mu kashe ku ba, ba za mu kore ku ba, amma ba za mu kai muku ba. Ba shi kenan ba? Ku zauna a ƙasanku, ku ci naku, mu ci namu. Me ne ke ciki? Amma ina yanzu da sati, ai lokacin ma da ake wani strike din da aka hana tafiya da shi, kun san wasu ta Kwatano suke bi ta suke shigowa da shi, suke shigo masa shi Lagos da shanu da komai na arewa, sai a bi Nijar din Benin a shigo da shi nan. A nan an je wajen su Leji an tare, amma suna shigo musu da shi can. Kuma su mutanen mu, kuma lokacin da dai ji a kashe shi, ce Allah, malam Bahaushe kenan. Eh, a kashe kuma ce Allah ne ya jawo, kuma shi ya jawo da kansa. Allah ka tsare mu, Allah ka samu gana halin da muke ciki. Time ya gurguje. Alaikum salam. Amin, amin, amin.
Kamar yadda ka faɗa,
ɗan siyasan mu
sun fi damuwa da jam'iyyar Kan al'ummar.
sun fi damuwa da jam'iyyar su. Ai ba jam'iyyar su ba ma. To ka ce wa jam'iyyar kansu dai. Ka san abin da yasa ake maka kansu ba jam'iyyar su ba? Yanzu yau yana wannan jam'iyyar, in gwamna ya je yana wannan jam'iyyar, in ya ga zai faɗi zaɓe gobe zai koma APC. Ko gane ba ne? Zai iya komawa. Saboda kashi ba wai jam'iyyar ta dame shi ba, kansa ne, kashin kansa. Kuma daga APC ɗin in ya gaba da ci ba, zai iya jump ya sake dawowa ina ne? Dukkan ya dawo PDP. Ka kar ka ɗauka wai akwai dan siyasa da ke rikicin wata jam'iyya, ba su da shi, ba su da shi. Kansu, kashin kansu ne daga su da iyalansu. Wannan ne gaskiyar magana. Kar ka yaudari kanka. Yawa, me yasa gaskiya yawan dukantin yau wannan a can, gobe a can, suna going ne after their interest kawai, bukatun kansu ne, ba dan al'umma suke yi ba, ba dan wani ba. Ina ne kawai zai samu ya zarce, ko ba ita ce matsalar ba? A'a, kaga ce suna da kishin jam'iyyar, suna kishin kansu. Yanzu ci gaba.
Idan aka ce yau
In aka ce yau Aka ce gwamna na kudu zai bar jam'iyyarsa.
Shugaban kasa yake kai.
Shugaban kasa ke kai.
Da har da sarakunan.
Har da sarakunan wurin.
Ba shi haƙuri.
Sun je ba shi haƙuri.
Saboda ya taɓa tuwon.
Ya taɓa tuwonsu, eh.
A lokacin da su kuma shugabanninsu na kudu.
Na kudu.
Suke ɗeban ƴaƴan talakawa.
Ƴaƴan talakawansu.
Suna kai su ƙasashen.
Kasance.
Ana koya musu harbi.
Ha?
Ana koya musu.
Tsara da lokacin Jonathan, matasan su nawa aka kai waje aka yi training ɗinsu, ga sunan sun dawo? Nawa aka kai? Aka ba su billions of naira, aka ba su da kuɗin Najeriya. Mu ka ga mu duk shugabannin arewa da muka taɓa yi wanda yake bari ya zo ɗauki yara 1000 ko 2000 a kai soja su, saboda talauci ya damu, a jahilci ya damu arewa, bari mu kai su ƙasashen waje su karatu. Wa ya taɓa yin haka? A'a, muna magana lokacin da yake on the seat of power, lokacin da yake kan kujerar mulki, ba wai wanda ya zo a private pocket nasa ba. Muna magana amfani da mulkinsa da damarsa da yadda Jonathan ya amfani da shi. Ai Jonathan ya amfani da mulkinsa ne. Kana jin in pocket da wannan ya abin ɗin su. To abin da muke magana kenan, muka ce har yanzu mu samu shugaba daga arewa ba da ya riƙe shugabanci, ya dubi arewa yake talauci na damunta, jahilci na damunta, bari mu ɗauki 'yan arewa saboda suka fi kowa jahilci, mu ɗauki kamar 10,000 ko dubu kaza ko a ɓoye su je su karatu don su riƙe arewa. Wa ya taɓa yin haka? Ana dama ga cuta kai ga maciji kana ta ga jan kama.
Mala, a ƙarshe, abin da ya rage mana.
Abin da ya rage mana.
Su malamai da kuke gaya mana gaskiya kuma suka dawo kanku suna yakan ku saboda mu mu zauna kara
Haka wannan kan haka ne, suna yakan mu, amma ba za su ci nasara ba. Yawa, yawa. So gaskiyar magana, shugabannin mu na arewa, ku ji tsoron Allah, ku yi nauyi akan ku babba. Arewa Allah ya azurta ta da addini, Allah ya azurta ta da mutane da talakawa da suka san ya kamata, amma kawai jagoranci suke buƙata, jagoranci kuma tsakani da Allah da ikhlasi da kishi. Wallahi in banda mutanen arewa masu tarbiyya ne kuma addinin sai koyar da su tarbiyya, wallahi da ƙasar nan yanzu ta warwatse. Domin yadda muka bar waɗanda suke zaune lafiya kuma muke umurtan ku zauna da su lafiya, wallahi da yadda suke mana a kudu da haka muka ce za mu yi musu, da babu wata sunan ƙasa mai suna Najeriya yanzu, da kowa ya kama gabansa. To ba ma son talakawa su je ƙarshe yadda su ma za su yi fara sakin revenge, suna retaliation akan abin da ake mana kudu. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma abin da zai hana wannan retaliation shine ai stopping din wannan abu, hanyar stopping a ba su ƙasar su. Ba shi kenan ba? Mu mun yadda a ba su ƙasar su, kowa a zauna lafiya, mu zama lafiya muke so. Amma ba da mu yadda mu muna zaune da su lafiya, su kuma suna kare mu ba, su suna kare mu, kuma muna ji muna kallo, idan mu garo ana kare mu. A ɗauki yaran mu 100 a tafi can kudu, a canja musu addini, a canja musu a yare. Har yanzu akwai yaran da aka yi losing ɗinsu a Kano, ɗaruruka, har mata sun fito sun yi zanga-zanga, har yanzu ba kwato su ba, suna kudu. Akwai yaro tun baya, tun bai san komai ba, akwai da shi wani yare, akwai da shi wani addini, ya taso kuma ya zama abokin gabanmu, ya zo yana yaƙa mu da saboda bai san asalinsa ba. Akwai cin mutuncin da yake wannan haka ba da wannan cin mutunci. Ɗanka jariri an sace shi, an je an koya masa wani yare, an koya masa wani addini, ya taso bai san gidansu ba, bai san garinsu ba, ya samu wani kafiri ya ce masa baba, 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 kuma a haɗa shi faɗa da kai. Ai an ci mutuncin mu. Kuma yaran abin tausayi ne ko ba abin tausayi ba ne? Haka ba kai mana ƙasar nan. A Kano aka dinga ɗiba, ɗiba Kano, ɗiba Gombe, ɗiba Kaduna, ɗiba, ka dinga yi mana kenan. Duk wannan muka danne muka yi haƙuri, muka danne muka yi haƙuri. To yanzu gashi manyan masu watan mutanen mu ake yanka su, ba ma jariran ba. Su kai musu abinci a yanka su, su kai musu nama a yanka su, su je shara ko cleaning a kashe su. To wani abu ya isa haka, don Allah ya isa, don Allah ya isa haka. A zauna a yi meeting, a sama mana mafita. A ba su kasansu, a ba su, ba shi kenan ba, a ba su. An ba su ba da mu rayu ba ne? Insha Allah ma yi rayuwa mai daɗi ma. Sai rayuwa mai daɗi ta ɗanci. Mu sa dokoki da ƙa'idodi in za su shigo su biza. Ko ba ka ba ne? Su bi dokokin ƙasarmu. Mu za mu je wurin su mu yi biza. In mun ga za mu iya ɗaukar dokokin da suka saka, Mu je, in muka ba ka ba, ba za mu je ba. Ai kowace ƙasa tana dokokinta, kowace ƙasa tana da constitutional abin nan ɗinta. Ba shi kenan mai a ciki? Yanzu za ka je Saudi Arabia, dole ka bi dokanta. Za ka je Amerika, dole ka bi dokanta. Ba shi kenan mai a ciki? Allah ya sauwaka. Jama'a, kusan lokaci yayi, ga kuma wurin da zafi. Ina ganin wannan shine ƙarshen wannan huɗubar mu. Allah ya sa sako ya isa. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، بكل اختصار شديد، معاشر المسلمين، إن تفريق البلد إذا كان هو الخير فأهلا وسهلا ومرحبا، نريده ولا نعارضه. لهم مكانهم ولنا مكاننا، ولهم أرض ولنا أرض، لهم قوم ولنا قوم. هذا هو، هذا هو. كل يأخذ بنصيبه، لا ضرر في هذا، لا ضرر ولا ضرار. اذهبوا وامشوا وانصرفوا واتركونا هنا، لا ضرر في هذا. ندعو الأئمة الرؤساء والحكام بالالتفات عما يجري في أرضنا، في بلادنا، ولا نرضى بالقتل لأجل وحدة الوطن، ولا نرضى بالتشريد لأجل اتحاد الوطن. لا، لا نرضى بهذا. كل يأخذ بنصيبه، لهم حظ ولنا حظ، لهم نصيب ولنا نصيب، لا ضرر في هذا. أما القتل والتشريد لأجل توحيد الوطن، لأجل وحدة الوطن، لا نرضى بهذا، لا نرضى. هذا هو موقعنا، هذا هو موقعنا. أقول قولي هذا وأستغفر الله. الله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا في كتابه الكريم أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك المتقين. أقم الصلاة يرحمكم الله.